Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ƙasashen Venezuela da Cuba sun ce an kashe akalla sojoji 55 a lokacin da Amurka ta kaddamar da farmakin kama shugaba Nicolas Maduro. Zanga-zanga ta yaɗu a yankuna 17 na ƙasar Iran kan tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar Riyal. A Najeriya kuwa, mazauna yankin Malumfashi a jihar Katsina na tserewa mahallansu sakamakon dawowar hare-haren barayin daji.
Abin ya sake ta'azzara ne tun daga 1 ga watan wannan Januwari da muke ciki. Yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu baka, ba dare, ba rana, ba sahiya, ba maraice, kowane lokaci. Saboda yanzu haka ina magana nan da kai, dan an jima ba mamaki ba ne ka ji an ce babu.
Gwamnatin jihar Gombe Najeriya ta haramta sana'ar gwangwan a faɗin jihar saboda matsalolin da take haddasawa.
Harka na banda bai dace ba na dan bola jari ya karɓi kayan sata ya sayar a ɓoye. To gani haka wannan hukuma ta tsayar akan cewa daga yau an haramta sana'ar bola jari a jihar Gombe.
Za kuma mu je fagen wasanni domin jin halin da ake ciki a gasar cin kofin nahiyar Afirka wadda ke gudana a ƙasar Morocco, amma ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ana samun ci gaba a wajen tsara shirin yadda za a goya wa Ukraine baya idan ta cimma tsagaita wuta da Rasha. Ya faɗi hakan ne bayan wata ganawa ta ƙasashe 35 masu goyon bayan Ukraine tare da Ukraine ɗin da kuma Amurka a Paris. Mr. Macron ya ce sun amince a kafa ƙungiyar sanya ido ta duniya kan duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da za a cimma. Ya kuma ce domin kare Ukraine daga mamayar Rasha nan gaba, an amince cewa akwai buƙatar Ukraine ta samu dakarun soji 800,000. Sai dai Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya gargaɗin cewa Shugaba Putin na Rasha baya nuna alamun cewa ya shirya wa zaman lafiya. Firaministan Greenland ya yi maraba da sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin ƙasashe ke barazanar ƙwace tsibirin. Jamhuriyar 'Yanci da ke ƙarƙashin yankin Denmark mallakin mutanen yankin ne. Firaministan ya ce goyon bayan da suka nuna na da mahimmanci sosai a wani lokaci da ake yi wa dokokin ƙasa da ƙasa karan tsaye.
But Washington's claims to the Danish territory have suddenly gained more weight.
Wakilin BBC ce sai dai a yanzu ana ganin ikirarin Amurka na ƙwace yankin ya ƙara ƙarfi idan aka yi la'akari da abin da ta yi a Venezuela. Venezuela da Cuba sun ce akalla jami'an soji 55 ne aka kashe a lokacin da Amurka ta kai wani hari da ya kai ga kama shugaba Nicolas Maduro. A can Venezuelan, gwamnatin ƙasar ta tsananta kamen 'yan adawa. Mazauna babban birnin ƙasar sun bayyana yadda sojoji ke sintiri a lunguna da saƙon unguwanni yayin da 'yan sanda ke duba wayoyin fararen hula.
Some of our colleagues have been speaking to Venezuelans saying that they are afraid to leave their
Wakilar BBC ta ce wasu daga cikin abokan aikinta sun tattauna da 'yan Venezuela da ke shaida masu cewa suna tsoron barin gidajensu saboda jami'an tsaro na sintiri har a kasuwanni. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da BBC. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi kira ga Washington ta tabbatar an yi wa hamɓararren shugaban Venezuela Nicolas Maduro shari'a bisa adalci a Amurka. Ta ce akwai bambanci tsakanin rashin amincewa da salon mulkin Maduro da kuma amfani da ƙarfi wajen tsige shi. A gefe guda kuma, Colombia ta bayyana damuwa game da kalaman Donald Trump na cewa zai iya ɗaukar mataki irin na Venezuela a kan ƙasar. Ministar harkokin wajen ƙasar ta ce wajibi ne sojojin Colombia su kare ƙasar da 'yancinta. A ranar Lahadi ne Mr. Trump ya bayyana Colombia da cewa ita ma ƙasa ce da bata da lafiya. Uwar gidan tsohon shugaban Brazil Jair Bolsonaro ta ce yana zaman jiran kotun kolin ƙasar ta amince a kai shi asibiti duba lafiyarsa bayan da ya faɗi ya buga kanshi a gidan yarin. Michelle Bolsonaro ta ce mai gidanta na matuƙar shan wahala. 'Yan sandan Brazil sun ce ɗaya daga cikin likitocinsu sun duba shi Kuma wasu ƙananan raunuka kawai aka samu a jikinsa. Mr. Bolsonaro dai na zaman gidan yari ne saboda kitsa juyin mulki bayan rashin nasarar da ya yi a zaɓen shugaban ƙasar na 2022. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To bayanan da suke shigowa yanzu na cewa wato kotun ƙolin ta Brazil ta ƙi amincewa da baiwa tsohon shugaban na Brazil Jair Bolsonaro damar zuwa asibiti domin a duba lafiyar shi, kamar yadda mai gabatar da labarai ta bayyana bayan ya bige kan shi a asibiti, wato a gidan kaso. A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Venezuela. Kasashen Venezuela da Cuba sun ce an kashe akalla sojoji 55 a lokacin da Amurka ta kaddamar da farmakin kama shugaba Nicolas Maduro da mai ɗakinsa. Mazauna birnin Caracas sun bayyana yadda sojoji ke kai komo a lungu da saƙon jihar, yayin da 'yan sanda kuma na tare farar hula suna bincike wayoyin salularsu. Ga rahoton Zubair, wato Zulaiha Abubakar.
Wani jadawali da dukkan ɓangarorin sojoji ya wallafa ya ce akalla mutane 32 'yan Cuba tare da 'yan Venezuela 23 aka kashe yayin aikin mayar da Mr. Maduro New York don ya fuskanci shari'a. A Venezuela, gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen kamen 'yan adawa. Mazauna birnin Caracas sun bayyana yadda sojoji ke sintiri a kan tituna yayin da 'yan sanda ke binciken wayoyin fararen hula. Sai dai Colombia ta bayyana damuwa game da shawarar Donald Trump cewa zai iya ɗaukar mataki a kanta. Ministar harkokin waje Rosa Villavicencio ta ce tilas sojin Colombia su kare 'yancin ƙasar. A ranar Lahadi, Mr. Trump ya bayyana Colombia a matsayin ƙasa mai tsananin rauni, wadda shugaba Gustavo Petro maras lafiya kuma mai samar da hodar Iblis da sayar da ita a Amurka ke jagoranta.
Rahoton da Zulaiha Abubakar ta haɗa mana kenan. Idan shirin ya nufi Najeriya, yanzu haka jama'ar garuruwa fiye da 20 na yankin na Alma a yankin ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina suna can cikin zaman zillimi, har ma wasu sun fara gudun hijira zuwa wasu wuraren sakamakon dawowar matsalar har-haren 'yan bindiga tun kusan mako guda kenan. Al'amarin da ya sanadin rasa wato asarar rayuka da dama da kuma raunata wasu, kuma aka yi awon gaba da dabbobi da dama. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bibango da matsalar tsaro ke yi 'yan kwanakin nan a yankin na Alma da ke karamar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina ya jefa jama'a cikin sabon tashin hankali, a cewar wani mutumin yankin wanda baya so a faɗi sunansa saboda dalilai na tsaro.
Jama'a su ruɗe, ana ta guje-guje, mutane suna ta kwashe karikitansu daga shiyar baki. Wannan duk yana faruwa ne saboda sake dawowar hare-haren 'yan bindiga bayan da aka yi sulhu da su a kwanakin baya. Tunda kaga ko a yau ɗin nan ma mutanen sun tsare hanyar da yi zuwa na Alma, sun ashe mutane mashina har guda uku sun tafi da su. Abin ya sake ta'azzara ne tun daga 1 ga watan wannan Januwari da muke ciki, wanda suka kawo hari unguwar Maino, wanda harin ya yi sanadiyar kashe mutane uku, aka yi jikkata mutane shida. Sannan kuma ranar 2 ga wata ana cikin jana'izar mutum na uku suka sake dawowa suka tarwatsa mutane, bayan sun wuce aka zo aka samu aka yi wannan jana'iza. Sannan kuma a ranar 3 ga wata suka sake kai wani hari a gidan Mamman na Bari, har suka kashe mutum guda har lahira. Sun shiga gidan shi, sun ƙwace wa matan shi kuɗaɗe da wayoyi, sun bibbigi matan, sun kuma ɗebe raguwar dabbobin da ke cikin gidan. Wannan ba shine karo na farko ba, kasancewar tun bayan da aka wancan sasanci sukan haɗu da mutane su anshe wayoyi, su anshe babura.
To waɗannan matsaloli kamar garuruwa nawa suka shafa kenan?
Gaskiya garuruwan da ke ƙarƙashin na Alma ƙalla sun haura gari 20 da wannan abu ya shafa. Yanzu haka akwai garuruwan da ba kowa. Idan ka ɗauki 'Yan Lauje, idan ka ɗauki Jigawa, idan ka ɗauki Maturi, duka ba kowa.
Abin ma ya shafi hatta wasu garuruwa da ke maƙwabtaka da na Alma, a cewar mutumin yankin.
Abin takaici ma kuma yanzu haka mutanen da suke makwabtanmu ire-iren su Walki, Ƙaran Yamma, musamman Walki, mutanen sun zo sai suka sake dawo da kuɗi yanzu. Kuma ga shi yanayin sasancin da aka yi, babu yadda za a samu naira miliyan 20. Sun dawo sun kora mutane kusan 16.
To waɗanne matakan tsaro ake ɗauka dangane da waɗannan matsaloli na tsaro?
To yanzu dai sai dai mu ce mazaɓan na Almana roƙo yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu baka, ba dare, ba rana, ba sahiya.
ba maraice, kowane lokaci. Saboda yanzu haka ina magana nan da kai, dan anjima ba mamaki bane ka ji an ce babu. Muna roƙo ga gwamnati da ta ji tsoron Allah a kawo mana jami'an tsaro da za su kare al'umma.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Ma'azu, amma hakan bai samu ba. Sai dai mun kalato daga wata majiyar tsaro cewa ana zargin wasu 'yan bindiga da basu amince da sulhu ba ne suke kaddamar da waɗannan sababbin hare-hare, kuma ana ƙoƙarin shawo kan matsalar. A jihar Kwarama ana can ana juyayin wani harin da ya auku a kan hanyar da ta haɗa garin Ilori, wato babban birnin jihar, da yankin kudancin jihar, inda 'yan bindiga suka kaddamar da harin kwantan ɓauna kan matafiya suka sace aƙalla mutum huɗu a jiya Litinin. Al'amarin da ya haddasa tashin hankali ga matafiya da ke bin hanyar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda tsohon ministan wasanni Dr. Tammy Danagogo ya musanta zargin da ake yi na cewa yana da hannu a wani shiri na kashe ministan babban birnin ƙasar Abuja, wato Nyesom Wike. Rahotanni sun ce jami'an tsaro na sashen leƙen asiri daga ofishin babban sufetan 'yan sandan Najeriya sun kama wani likita kuma fasto da ke birnin Fatakwal na jihar Rivers bisa zarginsa da hannu a kitsa yadda aka tsara halaka ministan. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Rahotanni sun ce kamen ya biyo bayan gano wata tattaunawa ta wayar tarho da ake zargin an yi tsakanin Fasto Benol da Danagogo, wanda shine tsohon sakataren gwamnatin jihar Rivers. A cikin tattaunawa Rahoton ya ƙara da cewa an kammala tattaunawar da zargin shirya neman kuɗin aiwatar da kisan daga hannun gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara. Sai dai a cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin Fatakwal da yammacin jiya Litinin, tsohon ministan wasannin ya yi watsi da zarge-zargen, yana mai cewa ba su da tushe bare makama. Sanarwar, wadda mataimakinsa na musamman Barista Obele Briggs ya sanya wa hannu, ta ce Danagogo bai taɓa shiga wata tattaunawa ko taro ko shiri da ya shafi kitsa tashin hankali ko kisa ko kuma wani aiki da ya saɓa wa dokan Najeriya. Sanarwar ta jaddada cewa Dr. Danagogo ya ƙi amincewa da zarge-zargen baki ɗaya, yana mai cewa ƙarya ce tsagwaranta kuma an ƙirƙire ta ne domin ɓata masa suna. Haka kuma sanarwar ta ce a tsawon rayuwarsa ta aiki da ta sirri, Danagogo ya kasance mai mutunta doka da bin ƙa'idoji da kuma zaman lafiya tsakanin al'umma. Ya kuma yi kira ga jama'a da su yi watsi da waɗannan rahotanni, wanda ya bayyana a matsayin na ƙarya masu tayar da hankali. Sanarwar ta ƙara da cewa wanda ake zargi yana nan kuma bai taɓa guduwa ba. A halin yanzu ma yana gidansa kuma a shirye yake ya kai kansa ga 'yan sanda ko wata hukuma da doka ta kafa domin bincike idan har an gayyace shi. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 17 a Najeriya da Nijar. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa da BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu a wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. Gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Iran, inda zanga-zanga ta yaɗu zuwa akalla wato yankuna 17 daga cikin yankuna 31 na ƙasar, wani lamari da ke nuna babban kalubalen da jamhuriyar ta musulunci da bata ta samu kanta a ciki, kuma ba a taɓa ganin haka ba tun shekarar 2022, kamar yadda sashen BBC Fasha ya bayyana. Hotuna da bidiyon da BBC ta tantance na zanga-zangar sun hada da wanda ba ma a san sun shiga boran ba a yankuna 11 na ƙasar ta Iran. Ga Zubairu Ahmad da ci gaban rahoton.
Wani bidiyon da BBC ta tabbatar da sahihancinsa kwanaki 10 da suka gabata ya nuna yadda masu zanga-zangar kin jinin gwamnati suka mamaye fiye da manyan biranen ƙasar 50, ciki har da yankuna da dama da a baya ke da ɗimbin magoya bayan gwamnati. Fiye da bidiyo 100 ne da BBC ta tattara suka nuna yadda zanga-zangar ke ci gaba da kasancewa zuwa wani mataki, inda dubban mutane suka cika tituna a Iran da rabo da aga haka tun a zanga-zangar neman 'yancin mata da yaƙi da tsananin rayuwa a shekarar 2022. Ƙarin wasu bidiyoyin sun nuna masu zanga-zangar sun mamaye yankuna da birane kamar Qom da ke tsakiyar ƙasar da kuma birnin Mashhad da ke arewa maso gabas, waɗanda tun asali mazaunansu ke tsananin biyayya ga gwamnatin jamhuriyar ta musulunci. Zanga-zangar tsadar rayuwa da karyar kuɗin ƙasar ta soma ne a babban birnin ƙasar Tehran tun a ranar 28 ga watan Disamban bara, inda ta bazu cikin sauri kuma dubban 'yan ƙasar ke bayyana damuwa da halin da suke ciki.
A gaida Zubairu Ahmad, idan shirin ya sake komawa Najeriya, gwamnatin jihar Gombe da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ta haramta sana'ar jari bola ko kuma gwangwan a faɗin jihar baki ɗaya. Hukumomin jihar ta Gombe sun haramta gudanar da wannan sana'a ta gwangwan da suka alakanta da kasuwanci mai cike da hadari ta ɓangaren tsaro a halin da ake ciki a yanzu. Ga Abdu Halilu da wannan rahoton.
Tun dai a baya gwamnatin jihar ta Gombe ta kafa wani kwamiti da nauyin gudanar da bincike game da dukkan abin da ya shafi kabali da ba'adi kan wannan sana'ar ta gwangwan ko kuma bola jari. Zubairu Muhammad Umar shine kwamishinan shari'ar na jihar ta Gombe, ga kuma abin da yake cewa game da sakamakon da binciken kwamitin ya gabatar.
Kwamiti ta yi magana akan bola jari. Kamar yadda aka sani, aka yi dan tashi hankali a watan August, wanda ya sa aka ce to ya kamata a yi wa wannan harka ta bola jari a mata tsari, domin ana tafiya kara zube. So yanzu aka fidda tsari akan cewa ga abubuwan da za su yi, ga kuma ka'idojin da ya kamata su bi. To amma abin bakin ciki shine jami'an tsaro sun kawo rahoto a wannan zama na majalisa da ke nuna cewa su ƙungiyoyin nan na bola jari kansu bai haɗu ba. Sai ka samu shugabanci yana ba su matsala, ba shugaba, ko kuma ka samu ƙungiya ɗaya da shugabanni fiye da biyu, wanda to ba za a san waye shugaba waye ba shugaba ba. Aka ga alama ma a yanzu harka na banda bai dace ba na ɗan bola jari ya karɓi kayan sata ya sayar a ɓoye ta tsayar akan jihar Gombe.
Zuwa yanzu dai ta riga ta ƙare. Hukumomin na jihar ta Gombe sun haramta sana'ar bola jari a jihar. To sai dai kowane lokaci gwamnati za ta ɗaga ƙafa ta maido wannan sana'a.
Sai lokacin da jami'an tsaro suka gamsu da cewa lalle su wa'annan masu bola jari nan suna shirye da su haɗa kansu kuma su kawo sunayensu a ƙarƙashin ƙungiya guda ɗaya wanda jami'an tsaro da gwamnati za ta amfani da su. Domin rashin haɗin kai ɗin nan ya sa hukuma tana jin bata gamsu da sana'arsu ba.
A yanzu dai yanayin da ake ciki, lamarin tsaro na cikin wani hali da kowa da kowa ya kamata ya kawo tashi gudunmuwa domin a gudu tare a tsira tare. Shi ya sama masu gidajen haya daga nasu ɓangare ya kamata su yi taka tsantsan da irin mutanen da suke baiwa haya, kamar yadda Zubairu Muhammad Umar, kwamishinan na shari'a ta jihar Gombe, ke cewa.
To ganin yadda sha'anin tsaro yanzu ya taɓarɓare a ƙasar nan, wanda kuma kamar yadda mai martaba ya faɗa, sha'anin tsaro ba na jami'an tsaro ne kawai ba, na kowa da kowa ne. Kan tsaro ta ce lalle yanzu ya kamata duk wani ɗan haya a samu cikakken bayaninsa a rubuce. Masu ba da gidajen haya za a ba su wani ɗan jadawali da za su duba, wanda a kullum za su ba wa duk mai neman haya a samu cikakken bayanin ɗan haya, sunansa, shekarunsa, daga inda ya fito, sana'arsa, duk dai bayanin da ya kamata a nema za a samu, wanda idan buƙata ta taso za a amfani da wannan jawabin, kuma jami'an tsaro za su iya sa ido sosai su tabbatar da yanzu mutane kawai su shigo cikin jihar Gombe su yi barna su gudu in nan an samu yadda za a magance shi Allah yadda.
Jihar Gombe kamar jihar Borno sun shiga cikin sahun jihohin da suka haramta gudanar da irin wannan sana'a ta bola jari ko kuma gwangwan a faɗin Najeriya. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
Cewa makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari jihar Tillaberi inda suka kashe shugaban gundumar wato Torodi, Kaftin Sa'idu Mali, tare da iyalansa baki ɗaya. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun fito ne daga Torodi kuma sun ƙone gidan shugaban kafin su tsere da wasu manyan motocin yaƙi da kuma wasu fursunoni biyu da aka tsare a gidan yari da ke garin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun ɓullar wannan mummunan labarin, al'ummar ƙasar ta Nijar ke ta zulumi da nuna alhini akan mutuwar shugaban gundumar ta Torodi, Kaftan Saidu Mali, tare da iyalansa da suka hada da matarsa da 'ya'yansa huɗu a harin da masu da'awar jihadi suka kai a gidansa cikin daren Lahadi 4 ga watan Janairu wayewar Litinin 5 ga watan, kamar yadda wata majiya ta kusa da tsaron ƙasar ta tabbatar mana. Maharan sun kai harin a gidansa da ke da tsaro sosai kafin su banka masa wuta. Sun kuma kama wasu motoci guda uku na jami'an tsaron yayin da suke tserewa zuwa yamma. Sun kuma yi nasarar kuɓutar da wasu 'yan uwansu biyu da ake tsare da su a gidan yarin garin Torodi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa da ta hito daga gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wata sanarwa da aka danganta da sarkin Toro da na kira ga al'ummar yankin da su halarci jana'izar mamatan da za a yi yau kinnan a Yamai. Mai tazarar kilomita 55 da birnin Yamai, Toroɗi ne babban gari na ƙarshe kafin iyakar ƙasar da Burkina Faso. Wannan lamari ya nuna ƙarfin da ƙungiyoyin masu da'awar jihadin suke samu a yankin, duk da cewa matsugunin sojoji ne na musamman na tsawon watanni da dama. Yankin kuma na ƙarƙashin dokar ta ɓaci ta dindindin. A 'yan watannin nan an rage makarantu da dama a wannan gunduma yayin da masu da'awar jihadi suka ƙona ma wasu makarantun da dama. Mazauna karkara na ci gaba da ficewa daga yankin, inda suke neman mafaka a Yamai ko kuma wuraren da suke ganin sun fi tsaro.
A gaida Cima'ila Isufu. To.